Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Zumuncinmu TV wacce take a YouTube channel. Tasha mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttuka daban-daban na malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakarwa da kuma sanar da ku yacca al'amuran rayuwa take ciki. A yau insha Allah wannan tasha mai albarka za ta kawo muku wata taƙaitaccen muƙabala da ta faru tsakanin Asadus Sunna, wani malamin Izala, da kuma Malam Ɗahir, wani malamin Shi'a. Wannan muƙabala ya kamata mutane su kalle ta su domin akwai faɗakarwa da wani ilmantarwa da ya kamata al'umma su amfana da shi a cikin wannan muƙabala. Inda a cikin wannan muƙabala ma za a ji wani ɗan asiri da ya tono don mutane su ilmanta da shi, wanda in Allah ya yarda idan aka saurari wannan muƙabala akwai wasu abubuwa da ya kamata masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan muƙabala da aka fito da su da suka fita, wanda mutane za su ɗau darasi da shi. Insha Allahu wannan muƙabala in an saurare ta lalle za a fahimci wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci a ciki. In Allah ya yarda, wanda wannan muƙabala wanda aka yi ta tsakanin Sheikh Asadus Sunna na Izala da kuma Malam Ɗahir na Shi'a, wanda Sarki Zaki shine wanda ya yi alƙalanci a ciki, alƙalanci ko in ce shine wanda ya gabatar da wannan karatu. Insha Allahu yanzu za mu sa muku wannan muƙabala don al'umma su ji su amfana da wasu ilimummuka da suke cikinta. Kafin sakin wannan muƙabala, da Allah wanda yake sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin Mai TV ya yi ƙoƙari ya danna alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗaura sababbin bidiyo za a sanar da ku. Saboda insha Allah wannan tasha tana kawo muku karatuttuka daban-daban daban-daban na malamai don al'umma su amfana. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a danna alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa don a ci gaba da samun sababbin bidiyo don ilmantarwa ga al'umma. Kuma sannan a yi ƙoƙari a yi sharing ɗin wannan karatuttuka saboda al'umma su ci gaba da amfana da shi. Sannan a yi ƙoƙari a danna mana like. Insha Allahu yanzu za mu sada ku da su malaman don a ji yacca wannan muƙabala ta kasance. Malamai, bismillah.
Yusuf Asadus Sunna akan wannan layi.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. Allah taimaki Sarki Zaki, ina maka fatan alheri.
Tare da kai, Shek.
Sannan na biyu, Malam Tayar da ya zo ya ta ƙoƙari wajen sai ya kare abin da zai iya kare. So mutane Allah ya ba su hankali, dama ba mu ba ne alƙalan. Kawowa nake yi ya kawo, sai kowa Allah ya ba shi hankali ya zama alƙalin kansa. Ya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyinatin. So ina ganin watakila idan Malam Tahir ya ba da dama yana iya yin ta'aliki ko na minti 1 ne, in babu kawai sai in tafi kan tambayoyin in yi in tafi.
Haka. Yi ta'aliƙin ka na maimakon minti 2 na baka ta'aliki kai na minti 4. Insha Allah kar ka damu.
Da zan yi na farko wanda yana da alaƙa da tambayar da zan zo in yi a ƙarƙashin wannan maganar abin da ya shafi taharifi. Zan kawo maganganun malamai kawai guda biyu. Malami na Tusi a cikin littafin shi al-Ihtijaj a mujallaji na ɗaya shafi na 249.
Na'am.
Lokacin da ya kawo waccan ruwaya da na gama kawowa, sai ya ce innal kinayata an asma'i ashabil jara'iril azima. Kinayar da ka gani dangane da sunayen ma'abuta mutane masu manya-manyan laifuffuka min almunafiqina, na munafiqai, fil qur'ani, cikin Qur'ani, sai ya ce laysa min fi'lihi ta'ala, ba aikin Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Maimakon a kira sunayen su kai tsaye sai ka dinga ganin kinaya yanzu a Qur'ani. Sai ya ce wa inna min fi'lil mughayyirina wal mubaddilina.
Yana daga cikin aikin waɗanda suka canja suka girkita, allazina ja'alul qur'ana idin wa atadu dunya min ad-din. Wannan magana ta ɗaya kenan.
Na'am.
Malamin Shi'a Tusi. Sannan Muhammad al-Baqir al-Majlisi, a ko malami na biyu al-Mufid, a littafin sa a al-Awail al-Maqalat a shafi na 48 da kuma shafi na 49. A al-Mufid yana cewa wattafaqatul imamiyya, yan Shi'a imamiyya sun haɗu ala wujubin raja'ati ko ala wujubi raja'ati kathirin min al-amwati ila dunya. Ma'ana yan Shi'a ba su yi saɓani ba cewa akwai raja'a, wani wasu za su dawo duniya kafin a tashi alkiyama. Sai yake cewa qabla yawm alkiyama. Sai ya ce wa in kana bainahum fi ma'anar raja ikhtilafun, ko da yake tsakanin su akan wajen menene ma'anar raja akwai saɓani. Har ya zo inda yake cewa wattafaqu, sun yi ittifaqi yan Shi'a imamiyya kenan, anna a'immatad dalali, yana nufin shugabannin bata, khalafu fi kathirin min ta'rif alqur'ani wa adalu fihi an mujib at-tanzili, sun saba da wajen hada Qur'ani kuma sun karkace daga yadda Allah ya wajabta a hada Qur'ani yadda aka saukar da shi, wa sunnatin nabi, da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan na kawo maka misalin malamai ne kawai guda biyu. To tambaya ta
To, Sarki Zaki.
Da na yi.
Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
A yanzu ya yi minti 2 ne a maganar da ya yi, saboda haka tunda yanzu na shiga, a ajiye mai minti biyunsa, daga baya zai ci gaba. Sarki Zaki, ina so ka tambaya mun wannan babban malami da Allah, tunda yake ya taɓa karanta a matsayin shi na wadda yake da awar ya fi mu ma sanin Shi'an. Ya taɓa karanta Aqidatuna fil Qur'an a cikin Aqaidul Imamiyya, ya taɓa karantawa?
To, Sheikh
Cewa kai sarki zaki ya tambaye ni, in kai za ka min tambaya bismillah, an kuma shi zai min tambaya in amsa, zan iya amsa.
Na koya ma ko? Ala gafarta malam. Ina ma tambaya yanzu kai tsaye ba Sarki Zaki kai haƙuri, yayi haƙuri. Na koma yanzu. Ai an koya masa kenan, ba matsala. Na ce ka taɓa karanta a matsayinka na babban malami da ya san shi, wal Allah yana da takassus. Ka taɓa karanta littafin aqaiduna a littafin Aqaidul Imamiyya misali, wanda yake ma bai da nisa sosai, ba kuma babba ba ne sosai littafin. Ka taɓa karantawa Aqidatuna fil Qur'an?
Muhammad Rida Muzaffar. Da Allah, yaushe aka haife shi?
A'a, ka ga na mai tambaya mun tambaya ko? Na ce ka taɓa karantawa.
Ya haƙuri. Da ya kaji, ya haƙuri, kaga Muhammad Rida Muzaffar kafin ya zo duniya akwai shi a yi rubuta wannan littafin na aƙidun Shi'a.
Sarki Zaki, ya ban amsa na?
Ya haƙuri. Ka yi haƙuri.
Ni ba yanzu suke zargi na da wai an haka mun tambaya ana ba da amsa. Kuma yanzu ina tambaya ana kin ban amsa. Matsalar shine ba ni so mu ja abun. Ka taɓa karantawa? Eh. Na taɓa karantawa. A'a, ban taɓa karantawa ba, shikenan. Ka taɓa karantawa?
Tawa ina da shi, da aka ji. Sarki Zaki, a nan gurin wani ya mun tambaya akan aƙidun Ina tsaya haƙuri, ya haƙuri.
Kana da shi? Kana da shi?
Wai zai amsa, wai zai amsa kenan. Bismillah, Sheikh.
Na ce wani ya mun tambaya a nan gurin, Sarki Zaki, abin da ya shafi aƙida.
Na'am.
Akwai abin da ake mabda'i ne na farko kafin gaba, kafin gaba, kafin gaba.
Okay.
So shi aka kaman a ce maka karatu a matakin junior secondary school, akwai senior kafin a tafi jami'a, master degree da makamantansu. Abin da ya kamata yanzu kaga al-i'tiqadatu na Saduq. Saduq ka san ya rasu shekara 300 da wani abu zuwa 400. So ya kamata yanzu ka tambaye ni ne na karanta al-i'tiqadatu na Saduq a babin aqida, amma Muzaffar kwana kwanan
Ba al-i'tiqadat, kaga saurara, ba al-i'tiqadat ne yake so in ce ka karanta ba. Tashihul i'tiqadat shine ya kamata.
Ba a cikin littafin yana
Ka san wani abu, saurara ka ji. Abin da yasa nake gaya ma haka shine shi tashihul i'tiqadat din yafi i'tiqadat din.
Na'am.
Kuma ɗalibinsa ya rubuta kuma ya gyara akan wasu abubuwa da ya faɗa. So tashihul i'tiqadat ta fi zamowa mu'tabara a gun 'yan Shi'a sama da
Sarki,
Eh.
itiqadat din.
Ba na yi ta'aliki zan yi, in na yi ta'aliki sai in yi tambaya akan ta'alikin da zai yi.
Okay.
Yanzu dai baka ban amsa ba cewa ka karanta wannan littafin ko baka karanta ba. Ba damuwa, zan barka ka ci gaba tunda dai jama'a sun shaida baka ban amsa ba.
Okay, wai ya karanta.
Abin da kake so ka ce wai
Yawwa, to da Allah in yana wurinsa ya karanta mana Aqidatuna fil Qur'an. Duk wannan baya cikin lissafin lokacinsa, a nawa ne lissafin lokacin.
sarki
Ya karanta mana Aqidatuna fil Qur'an, da Allah ya karanta.
dama
Ko da a ce layi uku ne kawai, sarki zaki.
kaga
Eh, okay, to yanzu Sheikh Bandar, wai yanzu zai maka tambaya.
sarki zaki na cikin abin da
Wai zai maka tambaya yanzu.
a'a, na cikin abin da
A tambayan da na yin zai sake min tambaya.
Okay, shi abin da kake.
To ba damuwa. Ba damuwa, yayi tambaya, yayi tambaya, ba damuwa yayi.
Okay, malam.
Bismillah.
Eh.
Ba shi ba, duk wanda ya zo nakan mutunta wanda ya zo ta hanyar in bar mutum yi magana.
Gaskiya ne, kana shirun ka bari ayi tambaya, ayi magana.
Kuma kai ka sani, kuma duk wanda ke saurare a gurin nan ya sani, ba shi yake ba, ni nake karatu ba, shi yake karatu.
Na'am. Na'am.
Haƙƙinsa ne kamar yadda in na zo nake shin shiru in ji duk abin da ya faɗa in
Ah, ala gafarta mala, a yi haƙuri a ci gaba da magana, ba sai ka yi sharhi ba. Kar mu ɓata wa mutane lokaci, yi ci gaba da magana.
So
Yi tambayoyinka da kake so ka yi tambaya.
To
wa'annan malaman guda biyu da na karanto na Shi'a, da Tusi da Mufid, wanda Mufid ya rasu shekara 200 a 300 da wani abu. Wannan magana su ce ba ruwaya ba, wanda suka faɗi cewa Alƙur'ani ba daidai ke ba. Tambayar da nake da shi a ƙarƙashin wannan,
Okay.
Ina ya suka ce ba daidai yake ba?
ina so mana
Karanto mana gun da suka ce Qur'ani ba daidai ba ne, karanto wurin.
wanda ya yi a nan gurin, wattafaqu anna a'imma dali khalafu fi ta'alif alqur'ani wa adalu fi, cewa sun saba wajen hada Qur'ani, sun karkatar da wani abu.
Haɗa Qur'ani shine cewa Qur'ani bai cika ba? Haɗa Qur'ani, sun saba wurin haɗa Qur'ani shine Qur'ani bai cika ba?
Ina zuwa. Kaga sarki, idan ne na jaban
Na'am.
La.
karanta, kaga haƙƙinsa ne in na gama shi sai ɗauko littafin sai ce ai larabcin ma da na karanta ba haka yake nuna ba, ga yadda larabcin yake nuna.
Haji. Na'am, na'am, na'am. Wannan gaskiya ne.
Ba haka ya kamata a yi ba?
Wannan gaskiya, wannan gaskiya. To shikenan, to yanzu na lokaci eh.
So wannan ita ce magana ta farko.
Na'am.
Magana ta farko da ya faɗa shi Tusi ya ce innal kinayata an asma'i ashabir al-ja'ir al-jara'ir al-azima min al-munafiqina fil qur'ani, ya ce laysa min fi'ilihi ta'ala wa innama min fi'ilil mughayyirin wal mubaddilin.
Kai, Allah sarki.
Nan gurin da ya ce yana cikin aikin wanda suka jirkita suka canza, ya zaka ce an jirkita abu an canza abu kuma ka ce ba karkatar?
Ka karanta sharhin wannan maganan?
A ba maganan na karanta sharhi ba ne. Yanzu kai da kake karatu kai sai ka zo ka
A'a, ka saurare ni ka ji, tambaya fa nake yi. Ban karanta ba, a na karanta. Shikenan.
zo ni yanzu kai ne mai karatu, ni haƙƙina tun da ka yi karatu kuma sarki ya da na nema cewa a bani dama zan yi ta'aliki na minti 2 sannan in yi tambayan nan.
Na baka kayi minti biyunka, ka gane ne?
Wannan haka ne.
Sai na ce ma duk baya cikin lissafi. Ka fahimta? Bismillah, yi tambayan ka, ba damuwa Malam Musa. Na lura kana so ka yi tambayan ne, yi tambayan kawai.
Na'am.
Idan larabcin ne ban karanta daidai ba, to da malam Tahir, wannan maganar da ya faɗa ya ce wa inna ma min fi'ilil mughayyirin wal mubaddilin alladhina ja'alu al-qur'ana idin wa atadu dunya.
Na'am.
A nan gurin wallahi na ƙirga malami sama da malami 20, kawai na ba da misali da malami biyu ne. Tambayar da nake a ƙarƙashin wannan, da ka zo ka ce muna da taharifi ba ruwaya ba, ka kawo min malamin sunna ƙwaya ɗaya a duniya a littafinsa da ya faɗa a rubuce ko muke da kaset wani wanda ya ce Alƙur'ani an ƙara wani abu ko an rage wani abu. Shine tambaya ta.
Sarki zaki, ka fahimci tambayan?
Eh, na fahimci da wato yana nufin ga Malam Musa na nufin na sunna malamin da ya ce a eh.
Ba maganan ba, ka kawo mun malamin da ya taɓa fatawa.
Ya ce a kawo ba riwaya ba, maganan malami.
Eh.
Yawa.
Ka dai fahimta abin da yake magana kai, ba damuwa. Tambaya ɗaya, maganan malami ko?
Kar mu je kan riwaya.
Na'am.
Ina so ka kawo mun wani malami da ya taɓa fatawa a duniya annada ko a yanzu wanda za a yi samun bidiyon sa cikin malaman sunna da ya ce wannan Ƙur'anin asali ga yadda abu kaza yake haka yake, daga baya wasu suka zo suka cire shi suka haɗa abin da suke so. Yanzu ina buƙatar wannan, ita ce tambaya ta ta farko.
Eh, amma dai wannan abin da ka faɗan kai ma sai ka kawo shi don baka kawo ba, cewa wasu sun cire sun haɗa. Wannan ɗin babu shi a larabcin da ka kawo, babu, ban ji shi ba. In kuma akwai shi, karanto yanzu yanzu, karanto. In akwai, ka karanto shi.
Bari in ka fassara ya haƙuri.
Karanto, karanto, karanto.
To, wai zai karanto yanzu.
Cewa innal kinayata Kinayata an asma'i ashabil jara'ir al-azima.
Yawwa. Fassara don mutane su ji, don ni ka san cewa ba za ka mun cuwa-cuwa. Fassara mutane su ji, alkinaya shine an cire wani abu an sa?
Sarki zaki, kaga kuma abin ai sai ya zama wasan yara.
Eh,
Ni na karanto ya ce ba haka yake nufi ba, tunda shi ya gane abin da ake nufi. Idan kuskure ne wajen fassarar abin, wallahi
na'am.
Sauke.
amma shi ya fassara.
To tun da tambaya ne ma ɗaya.
Ba littafin a sarki zaki, saurara, ba littafin ni a gabana.
Eh,
Babu, ba ta gabana littafin. Shi wala Allah yanzu ya ɗauko ne da zai yi tambaya.
A'a ko
Ka gane? Karanta a kaza, a wannan ba haka ake ba. Ka gane me nake nufi?
to
Ina so ya karanta, in a karantawansa na ji daidai, sarki zaki, wurin karantawansa in na ji daidai ne, wala ba zan masa inkari ba.
ko na'am.
Amma in na ji ya faɗa abin da ba haka ba ne, ka gane, saboda me wannan bawan Allah na kama shi da ya faɗi abu babu, ya ce abu babu akwai. Shi yasa nake masa wannan abin, sarki zaki. Ba na da matsala in zai mun tambaya 100, amma wannan kalmar da ya faɗan ne nake so in ganta.
Na masha.
Me yasa za ku ce Malam Abdul Jabbar ya kawo kalamai da ya ce suna cikin abu, yanzu kai ka gagara kawo mun? In haka ne daga aljihunka kenan ka kawo?
To, masha Allah. To, amma din na gani da kuma mu je on way na da wala Allah Malam Musa ya tambaya ya sauka shi ka ba shi amsa.
kalolin ta nuna
Da ya
A'a, abin da ke faruwa, sarki zaki, ba wai zan bar shi ba, zan hana shi ba.
Na'am shek.
Ai ni ba zan masa abin da ya ma wasu ba na cewa a sauke shi, a sauke shi, ni ba zan mai wannan ba. Ka fahimta?
Okay.
Ba zan ce a sauke shi ba.
Okay.
Amma abin da nake cewa, sarki zaki, ina so ne in mun wuce wuri mun wuce. Akwai abin da in ya faɗa ba na tambayansa in ce ya karanta ko kaza, babu. Saboda na san abin da ya faɗan haka ne, ya karanta daidai, ya fassara daidai.
A'a.
Amma abin da nake kokanto yayi da'awa, sai in ce ya komo ya karanta. In na ji abin da ya faɗan haka ne, abin da ya karanta ne, wallahi ba zan ce ya sake ba. Ka gane? Amma ni yanzu ba littafi a hannuna.
To shikenan, ka bari sai ai yanzu kai da kake karatu dama kai abin ya lizimta ba ni ba. So amma dai sarki zaki, a kaji tunda kaji yadda ta kaya ina ganin
Na'am.
Ni abun ya lizimta kai lokacin da na ma tambaya akan ahfazu, hadisin ahfazu wa a'i, ai a ranan baka ban amsa ba, sai jiya ka ban amsa. Sai da kai kusan sati ka zo ka ban amsa.
a wani
Amma ni ban ce maka dan me ba, ka'idar bahasi kenan.
da ya ka
In mutum bai haddara abu ba dole ya tsaya, ba fa ba alimul la ya'lam ba ne mu, ba alimul la yu'allam ba ne. Ah. Dole sai na yi bincike a kai, na ga ingancinsa, na duba matanin daidai ne, na duba sharhi, shine abin. Ni misali da na zo na kawo ma hadisin Abdullahi dan Umar, sai da ka zo tukunna daga baya ka je kai bahasin ka zo ka nuna wa mutane.
Magana.
Haka ake yi.
A ya ya kuri sannan.
A to.
Eh, to ina gani dai yanzu dai
Sarki zaki, ban masa hukunci da mintocinsa ba fa har yanzu, da yake kake cewa ya haƙuri, ya haƙuri.
ka gani kuna
Ban ma ce masa wai minti yayi minti kaza saura kaza ba, ban gaya mai ba fa har yanzu.
a baka baka ce ba.
Yawwa, saboda haka me yasa yake ɗaga hankalinsa?
Eh, abin da ni da mu so da Malam Musa ya tambaya ya kare sauka kamar kan da kowa ke yi shi ka ba shi amsa.
To ba damuwa, almuhimmu dai kawai kamar yadda ni lokacin da nake mai tambayoyi ba na yin su da sauri saboda ya samu dama ya rubuta. To ina buƙatar haka shi ma saboda in rubuta gaba ɗaya in Allah yadda.
Yayi Okay. To Malam Musa wai ayi shi ɗaya bayan ɗaya.
Eh, ai abin da yasa a sarki zaki wani lokaci idan na zo nake yin
Bismillah. A'a, dan Allah Malam Musa, ya wuce da Allah, ya wuce, kai haƙuri, ya wuce. Ya wuce wannan abun, kar ka ɓata mana lokaci, da Allah a ci gaba kawai.
a
To bismillah, bismillah.
Ina jiran ka, ina jin ka. Minti nawa ka bashi, sarki zaki?
Bismillah. Ya doki biro zai rubuta yanzu, bismillah.
Eh, minti nawa ka bashi, sarki zaki?
da zan
Minti 5 shikenan, minti 5 shikenan.
A to ba minti 5 ba, duk wannan maganganun da muka yi ni na ƙara masa yayi minti 8.
sarki
To shi kenan, masha Allah, bismillah.
Ka fahimci me nake nufi? Ai ni maganganun da muka yi ban masa lissafi daga ciki ba, na ba shi minti 8 yayi duk abin da zai yi tambaya. Ba matsala insha Allah.
Eh.
Ka gane, sarki zaki?
Eh.
A asali da na shigo da ya bar wallahi ma tambayoyi na sako su, amma a yanzu
A
Eh.
a tambayoyi kawai in yi in sauka.
Ce masa ya wuce da Allah, ce masa ya wuce, ya wuce yanzu. Yi magana, yi magana, an baka minti 8.
Nan da na
Bismillah.
Na ƙara maka.
kafin in sauka.
Ah.
Daga halka ta farko har zuwa yanzu na yi halka ta kai 10.
Eh. Ah, bakwai.
Idan abin da nake magana a kansa yana da alaƙa da abin da na tattauna a halƙoƙin nan guda 10, to babu laifi ɗan shi'a ya zo ya mun tambaya a kan shi.
Eh, bakwai. Na'am.
Amma abin tattauna ba a halƙoƙin guda 10 ya zo, ai ka san abin da ko a halƙoƙin nan guda 10 ban tattauna ba, kuma su san mun tambaya kuma na ba su amsa.
Sosai.
Sarki zaki, sarki zaki,
Eh, halka.
Nake
ce masa da Allah ya yi tambayar tasa, da Allah.
tattauna abu in dai abu to ya bari a mai tambaya kan tambaya ta biyu.
Ya yi tambayar tasa.
Eh.
Sarki zaki, waccan ta ɗaya ce, Allah ya sa ya rubuta ta.
Na Okay. Ah, eh, ah, shai ka rubuta tambayar ta ɗaya?
Wai me, okay, cewa wai mene?
Cewa wai
Cewa ina buƙatar ka kawo min wani malami na sunna da ya ɗauki wata baya da ta zo a littafin mu da wannan ruwayin ya nuna cewa Ƙur'ani yana da naƙasu wajen ƙari ko rage, kamar yadda na kawo malaman guda biyu.
eh.
Wannan ita ce tambaya ta ta farko. Tambaya ta ta biyu, barin bari ya waccan ya rubuta.
Yana cikin rubutu.
Afuwan da Allah, bari in ɗan abun. Ba damuwa, ci gaba.
To muje na biyu, malam.
Tambaya ta ta biyu, Malam a Tahir, shine maganar da kuke ce cewa an sa ma al-Imam Hassan guba an kashe shi.
Mm.
A maganar cewa ya san gaibu. Shin bai hango ba ne cewa ita matar da za ta ba shi guba in ya aure ta za ta ba shi guba ya ci ya mutu ya aure ta? Ko yana sana za ta ba shi guban kuma ya aure ta?
Mm.
Tambaya mai kyau.
Tambaya ta ta uku a ƙarƙashin wannan matsalar shi kanshi sai da na Mu'awiya. Tunda sai na Hassan gwargwadon abin da ke littattafan ku ya san wato gaibu.
Eh.
A shin bai san cewa al-Imamu Hassan ba wa sai da na Mu'awiya zai masa kaza? Yana sane shin in ya ɗauki mulki ya sauka ya bashi abin da zai masa kenan, ko kuwa a bai sani ba? In yana sane, abin da ka san zaka ba wani amfani da shi ya kashe ka da wannan abu, mai hukuncinsa?
Ok, kamar
A
wato ɗan yi mun abun nan ɗinsa. Ɗan yi mun talhisinsa.
Mulki, ƙarfin mulki ai ya fi ƙarfin makami ma ai.
Ta yi mun talhisi ba sharhi ba.
Talhisi kam
Talhisinsa.
a to
Talhisin abin da ka faɗan.
cewa idan Sayyidina Hassan yana sane a wajen ku cewa ya san gaibu, shin yana sane da cewa kuma Muawiya zai sa a bashi guba ya kashe shi kuma ya ɗauki mulki ya bashi ya sulhu da shi? In yana sane, ya hukuncin yin haka yana sane a daidai lokacin da Allah ke cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru? Wannan kenan. Malam Tahir ya rubuta.
Yana cikin rubuce.
Wato cewa shin Imam Hassan ya san Mu'awiya shi zai kashe shi?
Wai in dai ya san gaibu, me yasa ya ɗauki ya sunan shi nan mulki ya ba Muawiya kan ya san Muawiya kuma ya kashe shi?
Eh, mulki wanda ya san kuma cewa zai kashe shi nan gaba.
Mm.
Ko mai hukuncin abin da ka san wani zai kashe ka kuma ka ɗauka ka bashi ya kashe ka da shi?
Ya kashe shi da shi kaman takwabi kenan ko me?
A wai mai hukuncin wanda ka san ya kashe ka kuma ka ɗauki kanka ka bashi ya kashe ka?
A'a, ko ma me abin da ka san cewa za a iya amfani da shi a juya an kashe kuma ka ɗauka ka bashi.
Ba damuwa. Ina jin ka.
Bidiyoyin da na sassaka a gurin nan ka yi maganan wasu daga ciki. So shin dan Allah bidiyoyin da na saka a nan gurin, ina so da Allah in ka zo nan gaba ka tantance ka ce, tunda na san akwai masu baƙaƙen rawani kamar yadda aka ce an koya min karatu na gane mai baƙin rawani jikan annabi ne, wanda ba shi da baƙin rawani a shehi ne. So da Allah a cikin su Wanne ne ya tabbata jikan annabin ne na gaskiya? In ka zo nan gaba kai bayani. Wanne ne ba jikan annabin ba ne na gaskiya kamar yadda ka cire wani? Kuma sannan a cikin su waye maganar sa daidai, waye kuskure? Wannan yana buƙatar sai karatu na gaba ka ba da amsa.
Banda wannan?
A to in ka ba da amsa shikenan, mutane sun ji.
Waye jikan manzo na gaskiya ko?
Eh.
Ba damuwa.
A kamar ya kace me?
Na ce ba damuwa.
Eh, ba damuwa, zai ba da amsa.
Yawa.
Eh.
Sannan maganan da kai ta Imam Mahadi da kace yana cikin wancan kogon da ke Iraki.
Kogo. Eh.
Har ka kawo misali da Annabi Isa, shi dama Annabi Isa a Qur'ani tun ran da ya zo duniya, kafin ma ya zo, Allah ya ce wala naj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Haga aya cikin suratu abin nan muna karantawa, innahu la ilmun lisa'a, akwai qira'a innahu la alamun lisa'a, cewa dawowa Annabi Isa alama ce ta tashin alkiyama, banda hadisai da suka tabbata. Lala Malam Tahir, ko akwai hadisi ingantacce? Na san dai aya babu wacce ta ce shi ma Mahadi an ɗauke shi an tafi kogo da shi. To hadisi ingantacce muke buƙata, sannan hadisin ya zama ingantacce daga sunna, dan shi zaka mun hujja da shi wanda ya nuna cewa shi ma Mahadi Allah zai ɗauke shi ya tafi kogo da shi. Ashabul Kahfi dama kafin al'umma ce da ta zo kafin mu, Allah ya ba mu labarin ta, dan manzon Allah ma bai sani ba sai da Allah ya ba shi labari. Domin kuma yanzu ya kamata mu sani ina dalilin abin yake. Shin a hadisi ne shi ma aka ce za a shiga kogo da shi, kuma hadisin ingantacce? Wannan shine tambaya ta ta gaba. Malam Tahir ya rubuta?
Yana rubuce, ina rubuce.
Ina jin ka.
A ka rubuta?
Wa ci gaba. Eh, wa ci gaba.
Eh.
Maganar da ya kawo wajen mansibi tsakanin shekaru da ne magana akan sai na Abubakar da sai da na Ali. A tun da na
Wurin mene?
Mansibi.
maganar da ka kawo mansibi
Oh, mansaba.
da daraja tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali. Ka kawo maganar shekaru, ka buga misali da Annabi Yahaya. A baga Annabi Isa ma ai ran da ya zo duniya yana tsamman zanin goyo ce kala inni Abdullahi. Duk malaman duniya sun yarda cewa ita annabta ba ibada ake a kai wannan matsayin ba, Allah ne kawai ke ganin dama ya naɗa. Daka ganin damar sa ne ya naɗa Annabi Yahaya yana yaro ɗan ƙarami, ganin damar sa ne ya naɗa Annabi Isa tun ran da ya zo duniya a matsayin annabi. Shin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbai, Sayyidina Ali matsayin da ya samu aiki ne yasa ya samu wannan matsayin ko naɗi ne kawai daga Allah bai aiki ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ce tambaya ta.
Shin matsayin Imam Ali aiki ya yi ko naɗi ne?
Na Ali ya samu aiki yayi yasa ya samu wannan matsayin ko naɗi ne daga Allah ba aiki ba? Dan manzon Allah yanzu ai babu aikin da annabi Allah ya daura shi a matsayin annabi. Sarki, ko akwai aikin da manzon Allah yi?
Ah.
Rana ɗaya kawai Allah ya ga dama ya naɗa shi ya ce annabi ne. Kamar yadda Annabi Isa jariri ne, ran da ya zo duniya bai aikin komai, ya ce inni Abdullahi. Kamar yadda Annabi Haya yana yaro ɗan ƙarami, kaga bai aiki ba, Allah ya ce ya yi haya khudul kitaba bi wa atina hukuma sabiya. To bayan annabin mu cikin sahabbai, shin wanda duk zai samu matsayi zai samu ne kawai naɗi daga gurin Allah bai yi aiki ba, ko da aiki zai samu matsayin? Shine tambaya ta.
Na amsa, na rubuta shi. Yanzu kana tambaya, da ka mun tambaya kamar na takwas ne.
Na takwas ne?
Okay.
Kuma lokacin ka ya cika, amma na ƙara ma minti 2.
To.
Ina dubawa ta, ka fara ɗaya saura minti 8, yanzu 1 da minti 1, sai ka yi lissafi.
Sabuhum
So yanzu na ƙara ma minti 2 insha Allah, saboda ka karkare.
Ya ƙarƙashin inna alaina iyabahum summa inna alaina hisabuhum, maganin iyabul khalqi ilaykum hisabuhum alaikum. Abin da yake bani mamaki, Malam Tahir, idan na kawo abu a littattafan ku ko na kawo na ce malaman shi'a, wai in ka zo sai ka ce wai ni na ce. Dan Allah, maganar da na ce imamai za su koma gurin mutane, gurin imamai ba gurin Allah ba, sannan imamai ne za su yi sabi. Tambayar da nake, shin maganan can a littafin sunna na karanto ta ko a littafin shi'a? Ita ce tambaya ta ta gaba.
Sarki ya rubuta?
Yana rubutawa.
Ina jin ka na ƙarshe.
Na ƙarshe ne. Sarki, akwai tambayoyi guda.
Ai mintoci na baka yanzu daga hawanka minti 20 kai bisa maganganun da muka yi, minti 20 kai.
Ana sarki zaki, ai ba minti 20 ne ma, ta yadda da ya bari in yi tambaya sanda na shigo da waɗannan mintunan ban buƙatar su.
Daga baya na barka kayi din kuma na ƙara ma, saboda haka yi tambayar ka ta ƙarshe.
Alaga
Saboda kar in je in rubuta su da yawa ka zo a ce ka ce baka amsa mun kaza, baka amsa kaza ba.
Sannan magana ta gaba, a tunda ta ina da guda uku ne da ya kamata in yi daga ƙarshe.
Ba matsala, yi ukun, yi ukun. Yi tambayoyi ukun, ba matsala.
Akwai hadisi cikin Furu'ul Kafi, mujalladi na 3, shafi na 377. Shafi na 377, babu man tukrahu salatu khalfahu wal abdi ya ummul qawmu man ahaqqu an ya umma. Hadisin da aka kawo daga Abi Ubaida yake cewa na tambayi al-Imam Jafaru Sadiq anil qaumi min ashabina yastami'una fatahduru salatu, dangane da mutanen da za su haɗu lokacin sallah yayi, sai ya ce fa yaqulu ba'dihim li ba'din taqaddama, sai sashe dinga cewa ya fulan, gabata kai mana sallah. Sai al-Imam Jafaru Sadiq yake cewa manzon Allah yana cewa ya taqaddamu al-qauma aqra'uhum lil Qur'an, idan an zo wanda zai gabata waje mutane sallah shine wanda ya fi sanin littafin Allah. Sai ce fa in kanu fil qira'ati sawa, in a wajen Qur'ani ɗaya suke, to sai a duba a ga waye fara hijira. Yace in a hijira ɗaya suke, sai a duba a ga waye fara, waye fi shekaru. In a shekaru ɗaya suke, sai a duba a ga waye ya fi sanin sunna. Idan a sunna ɗaya suke, sai a duba a ga waye ya fi fiqh a addini. Shin a gurin bace sai na Abakar shi ya dinga jan sallah kafin manzon Allah ya bar duniya ko sai da na Ali? Idan ya tabbata sai na Abakar ne ya ja sallah bai sa sai na Ali ba, to da wannan hadisin ya tabbata sai na Abakar shi ya cancanta ya jagoranci al'umma bayan annabi. In kuma ni ne ban gane hadisin ba, tunda na faɗi shafi da lamba da babi, to dala muna buƙatar malam tare mana bayanin wannan hadisin cikin Usulul Kafi, me yake nufi?
Me abin nan a cikin wani babi kace?
Babu man tukrahu salatu khalfahu wal abdi ya ummul qauma man ahaqqu an ya umma.
Babu man tukrahu ko?
Khalfahu a shafi na 377.
Khalfahu salat ko? Hadisi na nawa?
A'a, babi kawai na faɗa maka, na faɗa maka shafi.
Eh, hadisin wannan babi yanzu ka gaya mun. Hadisin fa?
To kana so dole sai na faɗa maka kuma har da nambar hadisi?
Ko namban? A? To me laifi dan ka gaya mun?
A'a, ba laifi ba ne, amma zan faɗa maka namban hadisi.
Saboda misali, saurara ka ji, idan abin da ni nake so in tambaya wasu ba su sani ba, kai ka sani. Yanzu a cikin babi hadisai nawa ne? To na san wanda kake magana a kai?
A'a, to ai na ja maka hadisin na karanta ai.
To ai ban rubuta hadisin ba.
A baka rubuta ba, to yanzu ka rubuta babin.
A'a, tambaya nake rubutawa ba hadisi ba. Ka lura da wannan abun. Yanzu shine nake so ka gaya mun wasu kalamai a cikin hadisin sai in neme shi, baka da matsala.
Ai na faɗa yanzu na ce maka an kawo riwaya cewa sun Allah ya ce ya taqaddama alqauma aqra'uhum lil Qur'ani.
Yawwa, to abin da nake so kenan kawai.
Yawwa, wanda zai fa in kanu fil qira'ati sawa'an, in a wajen karatun Qur'ani matsayin su sai a duba a ga to waye riga hijira. Idan a wajen Ba ya fi shekaru.
Ya taqaddamul qaum ko?
Yawwa.
Ya taqaddamul qaum.
Ya taqaddama alqauma aqra'uhum lilqur'ani. Tunda Mudari alqawma shine maf'ulun bihi muqaddam, aqra'uhum.
Aqra'uhum. Karka damu da wannan.
Eh. So
Aqra'uhum bil Qur'an ko?
Aqra'uhum lil qur'ani, fa in kanu fil qira'ati sawa'an, in a wajen karatun Qur'ani daidai suke, sai a duba a ga a hijira wa ya fara.
Shikenan, karka damu yanzu. Ba matsala.
Shekaru kuma.
Ba matsala, ba matsala. To, dama na ce ka yi guda ukunka, yanzu ka yi ɗaya, saura biyu.
Yawa, na ɗaya, saura biyu. A shin hadisin man kuntu maulahu da kuke ta mai wannan fassarar a sunna? Wani malami na sunna mu'tabari da ya fassara kalmar man kuntu maulahu da ma'anar shugaba, ko wannan fahimta ku ce ta Shi'a?
Shin akwai wani malami da ya fassara kalmar maula da matsayin shugaba?
Wani malami Wanda ya fassara
Sarki Zaki.
Sunna da ya fassara.
Ka saurari abin da ɗazu na karanto daga Mawqi'in bin Baz?
Na.
Na yadda ya fassara kalmar maula?
Ya ce shugaba ake nufi?
Sosai, bari in karanto ma.
A hadisin?
A kalmar kace mun, kalmar.
Ba kalmar na ce ba, a hadisin na ce. Akwai na a duniya da ya fassara wannan hadisin ya ce ma'anan shugaba ake nufi, ko fahimta shi a ce?
To insha Allah zan baka amsa, karka damu. Ka yi tambaya ɗaya.
A cikin
Saura na gaba. Shin akwai wadda a malaman sunna ya fassara wannan kalmar maula da shugaba?
A'a.
Ko ba haka bane?
Ba kalmar, wai a hadisin, a wannan hadisin aka fassara shi da shugaba.
Wannan hadisin wani malami ne na sunna ya fassara shi cewa shugaba ake nufi? Annabi ya naɗa sai da na Ali shugabanci ne, wani malamin sunna ne wannan fassara?
Okay. Fassara kalmar maula a hadisin a matsayin shugaba ko?
Malamin sunna ne ya fassara hadisin haka. Magana ta ƙarshe, Sarki Zaki, a littattafanku na Shi'a. Shin akwai inda a sulhun Hudaybiya da aka zo sai da na Ali, annabi ya ce masa ya goge sunan shi a wajen sulhu, sai da na Ali ya ce ba zai goge ba, ko babu? Wannan ita ce.
Da Allah karanto mun da Allah wurin.
A'a, tambaya ainihi.
Okay.
In akwai akwai, in babu kawai ka kore ka ce babu, shi kenan kawai. Wannan, Sarki Zaki, iyakar tambayoyi kenan.
Na'am,
Ma salam, muna godiya, Allah saka da alheri.
Allah ya saka maka da alheri.
Assalamu alaikum wa
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode shehi na. To bismillah.
Sarki Zaki.
Na'am.
Zan fara da na ƙarshe sai in haura.
To.
Shin a na ƙarshe shine ya tambaye ni, shin a cikin littafinmu na Shi'a akwai wani wuri wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umurci Imam Ali ya goge rubutu, ya ce ba zai goge ba? To Sarki Zaki, babbar matsalar da wannan bawan Allah ke fuskanta shine samun abu a littafi ko rashin samu, wannan matsala ce gare shi. Sarki Zaki, abubuwa nawa ne na kawo na ce yana littafinsu, amma ya zo ya nuna cewa da ifi ne, mai rauni ne. Suna da yawa ko ba su da yawa, Sarki Zaki? Kamar wannan hadisin Abdullahi ɗan Umar ɗin, wadda lokacin da ya ciwon kafa ya ce ya Muhammad, ya zo ya ce hadisin mai rauni ne. To amma yana littafinsu ko babu?
Yana nan.
Muƙaddara an samu wannan hadisin a gunmu a littafi. Shin yana nuna cewa ya tabbata a wurinmu? Shine. Yanzu ai kaga ga tambayar da ya mun. Shin akwai wani malamin, a tambaya ta 10 kenan. Shin akwai wani malamin Shi'a ai sunna da ya fassara wannan hadisin da kalmar maula? Shin akwai wani malamin Shi'a Da ya tabbatar da wannan hadisin da yanzu yake tambaya na, shi ya kamata ya tambaya.
Okay.
Na sha gaya masa cewa samun abu a littafi daban, tabbata daban. Ka gane me nake nufi? Misali yanzu, har shi ma ba yana zuwa yana cewa bai yarda iyayen annabi suna wuta ba?
Eh.
To amma babu ne a littafin su.
Okay.
Babu ne a littafin su.
Okay, yana rubuce.
So saboda haka muƙaddara abin da ya faɗan akwai shi a rubuce, saboda mun san akwai malamai da suka dinga yin irin waɗannan. Musamman kuwa ma'abocin Biharul Anwar da wasu littattafan na daban. Abubuwa kwashi-kwashi kawai, duk abin da aka ce annabi ya ce, ba ruwansu ya inganta bai inganta ba, za su ɗebo. Saboda haka muƙaddara ya samu akwai shi, amma bai inganta ba a gunmu cewa Imam Ali an faɗa haka. Mu abin da ya tabbata shine da gaske manzo Allah ya ce Imam Ali yayi wani abu, amma shin abin da ya ce masa yayin shine abin da su suke faɗa? Sannan in mun kaddara da gaske shine abin da yake faɗa ɗin, ya yi daidai da kadiyan Umar? Khalifa Umar ce masa aka yi a kawo a rubuta abin da in aka yi riko da shi ba za a ɓata ba. Shin goge Muhammadun Rasulullah ma haka ne? In ba a goge ba za a ɓata? In mun sallama jadalan kenan cewa abin ma ya faru. Sannan manzan Allah ransa ya ɓaci da Imam Ali bai yi ba? Kamar yadda manzan Allah ransa ya ɓaci da aka ƙi a kawo masa takarda, har ya ce qumu anni, ku tashi ku bani wuri, la yanbaghi indi at-tanazu, jayayya bai kamata ba a gabana, a ce a gabana kuke jayayya, wannan bai kamata ba. Alaman ɓacin rai ta kai ga hatta abin nan Abdullahi bin Abbas yana ce arraziyatu kullun raziya ma hala baina rasulillah wa baina ashabihi. Yace abin bakin ciki da kuka shine ya faru. Saboda haka al'amarin ba haka ba ne, maudu'in ba haka ba ne. In ma mun sallama yadda suke cewa ya faru ya faru kenan, balle ba abin da ya faru ba kenan. Za mu zo mu yi bayani insha Allah, tunda ba gaggawa muke ba. Sannan ya yi kawo mun magana akan wannan hadisi a Furu'ul Kafi, ya kawo mun babi, har ya ɗan kawo wani ɓangare na daga hadisin, wadda cikin yardan Allah ni dai ban duba hadisin ba yanzu, ban san ina nufin ban duba mawkifinsa ba, cewa hadisin ya inganta bai inganta ba, dole sai na je na duba insha Allah. Sai kuma tambaya na gaba, ya ce ok, a na gaba ya ce subhanallah, mun gane wannan rubutun da na yi. Ok, ya ce shin matsayi da Imam Ali yake da shi ko ya samu, shin ya samu ne bisa wani aiki da ya yi, ko kuma ya samu ne bisa kawai daraja, haka kawai Allah ya ga dama ya darajta shi? To shi aikin Allah Maɗaukakin sarki akwai duba gaba da duba baya. Za ka ga Allah kafin ya halicce mu ya san me za mu yi, ya san wani irin matsayi za ka samu, ya san wani irin ƙwazo za ka yi. Based on wannan yakan zaɓe ka. Idan kai aiki sai Allah ya zaɓe ka, sai ka ji Allah ya ce sun mashta bahu, sa'an Allah ya zaɓe shi. So ala ayyi halin Imam Ali alaihi salam kafin Allah ya halicce shi ya san waye Imam Ali zai kasance. Saboda haka ya ba shi matsayi bisa wannan sanin da ya masa, wadda mu ba mu yi wannan sanin ba. Sannan Ya yi magana akan cewa shin akwai wani malami na sunna, ba riwaya yake so ba, da ya tafi akan tahriful Qur'an ko ya faɗa misali. To sai in ce masa malaman suna yin ta'ayidin hadisan da suke tahriful Qur'an. Ba wani wanda ya kawo hadisi na tahriful Qur'an. Wasun na'am ana wurgi da su a ce ba su inganta ba, amma wasu ana tabbatarwa. Wannan tabbatarwan ikirari ne. Duk wanda yake ya san abin yanzu misali, ɗazu da na tashi, Sarki Zaki, ba na kawo maganar da shi ya yi ba ne?
Na'am.
Amma da ya tashi ai cewa ya yi kamar yadda Malam Ahmad Bamba ya ce,
Na'am. Okay.
ba ka yin wusuli sai ka zama zindiki. Kaga ai maganar wani ya kawo, amma ya yi tabannin ra'ayin. So dukkan malami na sunna idan bai zo ya rusa hadisin da suke nuna taharif ba, yana nema ya gyara su ko ya musu kwaskwarima, ya yarda da shi. Sannan ya mun tambaya cewa shin Imam Hassan alaihi salam ya san matarsa za ta yi masa sammu, me yasa ya aure ta?
Ah, wai Wai in Imam Hassan ya san gaibu kaman kan da kuke faɗa, to me yasa yayi sulhu da Muawiya kan ya san?
Ya sani. Eh, kafin na Muawiyan yayi na matarsa, zan zo na Muawiyar ai, na Muawiyar.
Alright.
To da farko dai tukunna, Sarki Zaki, bari in fara da na Muawiyan saboda na ga ya fi ɗaga masa hankali shi ma, kuma sauran mutane za su fi so su sani. Da farko dai tukun, dangane da al'amarin Muawiya, mu a wurinmu akwai nau'o'in gaibun da Allah yana iya iɗila'antar da mutum. Akwai, ko da ka ji ɗazu nake inkari ma Ibnu Taymiyya, ai muminai suna da firasa da gaske ne. Suna da firasa, hange wadda Allah yakan ba su dama su yi, su gane wani abu, su fahimci wani abu, su faɗi wani abu ya tabbata. Akwai wannan ai. Amma su bai kamata su yarda da wannan ɗin ba, saboda yana daga cikin abin da suke ganin kamar sanin gaibu ne ko abin da ya kama da wannan. A je maganan firasa, abubuwa da dama waliyan Allah sun san zai faru. Imam Ali alaihi salam ya ce ina ganin wadda zai kashe ni, ina kallon shi yana yawo tsakanin mutane. Sai aka tambaye shi cewa to me yasa ba za ka kashe shi ba? Sai ce to in na kashe shi dai yanzu na zama azzalimi, tunda bai riga ya kashe nin ba. Saboda haka ana barin mutum ne ya aikata laifi, ba wai ana hana shi ba. In ka ce za ka ɗauki mataki don kar ya faru, to bai zamo mai laifin ba kenan. Saboda duk lokacin da mutum bai aikata laifi ba, bai zamo mai laifi ba. To haka al'amarin yake. Don haka Imam Hassan, kai har ma da Imam Husaini, duk sun san za a kashe su kuma suka fita. Limaslahatin iktadat zalik. Sarki Zaki, musulmai da suke zuwa yaƙi suna da yaƙinin za su je su dawo lafiya ne?
Na'am, na'am.
Suna da jin cewa akwai yiwuwa a kashe su.
Sun san abin da za su yi, ga inda za su je an kashe su, amma shi suka yi. So da sun sani.
Eh.
Okay.
Akwai yanzu akwai sahabin da kafin a je yaƙi ya ce yana jin ƙamshin aljanna a bayan dutsen nan.
Allahu akbar. Allahu
Kuma ya je aka kashe shi. Ya ƙi zuwa mana. Bai san in ya je za a kashe shi ba ne? Imam Hussein ya faɗa cewa ana maktulun la muhala. Na san ni za a kashe ni ne ba makawa. Saboda haka an sani, amma maslaha taktadi zalik. Wala Allah kai kana ganin akwai wani sauran abin da ya kamata mutum ya ta zama a duniyar da sauransu da abin da ya kama da wannan. Wannan wani abu ne wanda ya shafi irinmu, irinka. Saboda haka ya sani, ya sani, amma ya yi, ba kuma suicide ba ne.
Karka ce kenan yayi suicide. Yanzu ƴan uwanku da suke zuwa suke tada bama bamai ba san za a kashe su ba ne? Sun sani ban suka tada bam ɗin nan fa zai kashe su. Amma suke yi saboda suna ganin tunda a hanyar Allah ne kamar ba suicide ba ne. To wannan kenan. To haka shi ma amsar akan matar Imam Hassan alaihi salam, wacce ta ci amanarsa. Ya ce mun in faɗi waye ne jikan manzo na gaskiya, waye ba na gaskiya ba. Sarki Zaki, ana iya sanin wani jikan manzo na gaskiya ne da wanda ba na gaskiya ba? Ni dai ce masa ne mutumin da ya kawo wallahi ba ɗan shi'a ba ne, balle ya zamo marjayi. Ne wannan da'awar kuma na ƙina buɗe abun da yawa da gangan kuma, saboda ina so in ji respond ɗinsa a kai. Amma cewa yanzu wannan ai akwai zahiri, nahnu nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sara'ir, mu hukunci da zahiri, Allah shine majibincin al'amarin baɗini. Zahiri wadda yake da intisabi da manzo shi ke sa bakin rawani. Shin wannan wanda ya sa ɗin da gaske yana da intisabi da manzon? Sai na sani tukun. To ta ya zan yin sani? Bai da shi, sai na san cewa bai da shi, shi ma daidai in kore. Duka kuma ban sani ba. Na yi hukunci ne da zahiri. Tun jiya na ji ya yi ta magana a kai, ban ɗauka wannan abun wani abin la'akari ba ne. Eh, sai su zo su gaya mana wanne ne na gaskiyan, wanne ne ba na gaskiyan ba, kaza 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 kaza. Kenan ma yanzu jikokin annabi, Allah sarki bawan Allah. Ka gane mu a wurin mu ma'azumai da muka ce akwai su ne dai waɗannan 14. Hatta irin su Abul Fadl al-Abbas da Sayyida Zainab alaihi salam, ba mu ce musu masumai ba saboda babu nassi katsa a kai. Wa'annan 14 su ne muke da nassi. So yana da kyau ka fahimci wannan. Zai iya zama wa jika annabi ne amma kuskure ba daidai ba, ba za mu bi shi a kai ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce ya gane. Ya ce akwai aya ce ta fito fili ta nuna cewa aya an ɗage Annabi Isa. Shin akwai ko hadisi ingantacce nasu na sunna da ya nuna cewa an ɗage Imam Mahadi? Amsa, akwai abubuwan da sun tabbata bisa tabbatuwa, amma ba aya ba ne, ba kuma hadisi ba ne, tarihi ne. Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, tarihi ne. Yanzu Sarki Zaki.
Na'am.
Bayan khalifancin Abubakar waye khalifanci na biyu?
Sayyidina Umar.
Sai na uku waye yayi?
Sayyidina Usman.
Sai wa?
Sai Sayyidina Ali.
To akwai hadisin da ya ce Abubakar shine ya kawo halifancin Abubakar da Umar da Usman da Imam Ali?
Sai ka gaya muna malam.
Banda haka akwai abubuwan da suka dinga faruwa wadda ba a shakka a kan sun faru, amma ba aya ba hadisi, tarihi ne ya tabbatar da haka. Tarihi ya tabbatar da haka. Abin da yasa na bashi wannan amsar, saboda mu a gunmu akwai hadisin, amma tunda na san ba zai yarda da hadisin wurinmu ba, shi yasa na ce mishi to akalla tarihi ya tabbatar da haka. So mu mun gamsu da ingancin hadisin da ya tabbatar da samuwan Imam Mahadi da gaibarsa, wanda ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wasu a'imma daga cikin imamanmu. Sannan ya yi magana akan cewa oke, wannan duk tambaya ɗaya ne?
Shikenan sarki zaki, tambayoyin da na gaya mun kenan. Wadda ban amsa ba shine cewa wannan hadisin wadda ya kawo a Furu'ul Kafi, wadda nace sai na je na duba ingancinsa insha Allah. Saboda haka in akwai mai tambaya ko masu tambayoyi, bismillah.
To, za mu tsaya nan, shai zai mana ta'aliki saboda lokacin magrib ya kai. Insha Allahu za ku kuma saurari shak mara.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tare da fatan an ji yacce wannan ‘yar gajeriyar muƙabala ta kasance tsakanin malamin Izala Asadus Sunna da shi malamin Shi'a Man Ɗahir, kuma tare da fatan an amfana da wasu key point da suke a cikin wannan muƙabala, wanda shi muka yi buƙatar mutane su ɗauka, su ɗau darasi a kansa, sannan a kan shi, sannan su ilmantu da shi. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku karatuttuka daban-daban ma na ilimi sosai, na ilmantarwa, kamar yadda muka saba kawo muku a baya. Za a ci gaba insha Allahu, ba za mu ƙosa ba, ba za mu gaza ba a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Muna fata kamar yadda muka faɗa a farko, yanzu muna ƙara maimaitawa, waɗanda suke sabon zuwa wannan tasha tamu su daure su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu za a sanar da ku. Allah ya sada mu da alherin sa'a. Za mu tsada ka, za mu bar ku haka a nan insha Allahu, sai Allah kuma ya ƙara haɗa mu a karatu na gaba da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.